Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 32 na marubuciya Sajida, wanda yake zo muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A hankali ya ɗan juya da ita gefen da zanen yake, ya kura mai ido yana jin wani abu dangane da zanen. Tausayi ne yake ji ko menene? A hankali ya shiga tafiya da ita inda ta ƙara rungume tana girgiza kai. Hawaye bai tsaya ba har idanuwanta na mata zafi. Muryarta har tana neman disashewa tsabar ihun da take. Kar ka kai ni mana, kai kuwa kar ka kai ni dan Allah, kai min raina tuba. Saman kujerar ne ya fara zama kafin ya rintsa idanuwansa sakamakon irin yadda ta biyo shi gabaki ɗayanta. Idanuwanta a rintse ga gumi da take yi duk da esin da ke wajen. A hankali ya ɗaura hannuwansa saman kanta ya ɗan shafa kaɗan, muryarsa a can ciki. Ki daina kukan nan, kaina zai rabe biyu, bana so. Murya ce ta ƙara kankame ta ce, to kukan ma sai in daina, amma ka fitar da ni daga nan dan Allah. Ajiyar zuciya ya sauke domin a yanzu ba da ihun ta yi maganar ba. Da raɗa-raɗa ta yi a saman jikinsa kafin ta sake barkewa da kukan tana riƙe shi. A hankali ya kuma kallon zakin, wallahi so yake ce da ita cikin mahaukaciyar tsawa da za ta firgita ta. Ya ce, ke ɗaga ni, ba zaki ba ne, kin wani haye min jiki, kin riƙe ni kina zuba min hawaye da majina. Amma haka kawai ya ji idan ya hakan zai firgita ta bayan ba ta da laifi. A tunaninta har yanzu zakin da ya tsorata ta da shi ne. Sannan haka yake ji a ransa baya so ta kuma suman masa, duk da koda ta sumar yana iya bata taimakon gaggawa. Domin kuwa dukkan ma'aikatan su babu wanda bai iya ba saboda halin tafiya a cikin jirgi. Babu abin da ba su haɗuwa da shi. A hankali ya ce, to ki daina riƙe ni mana, kin ce ba kyau fa taɓa mutum. Maria ce ta ƙara riƙe shi tana girgiza kai tana sauke ajiyar zuciya. Jikinta har yanzu rawa yake. Sai da ya ga dama don kansa kamar an kwato maganar daga bakinsa. Ya ce, ke zane ne fa, ba fa mai rai ba ne. Duk ta yi na ɗan sakanni kafin ta ɗan dago fuskar ta wajen sajensa da tsinin karan hancinsa da jajayen leɓɓansa. A hankali tana kallon sa tana kuma hangen zarazaran gashin idonsa. Muryar ta cikin raɗa amma yana jin sautin muryar tata. Wanda ya samu kansa da rintse idanuwansa. Ta ce, kana nufin wancan abun ba na gaske ba ne, amma rake da faratuna kamar na gaske? A hankali ya buɗe idanuwansa da suka ɗan yi nauyi. Idanuwansa suka kamar na 'yan maye. Yana kallon ta domin kuwa har hancinsa yana gab da hancinta. Yana kallon yadda ta kura mai ido, shi ma ya kura mata ido. Irin kallon nan na rashin kunya wanda kaga ana kallon mutum amma ba za ka daina kallon nasa ba saboda ba tsoronsa kake ji ba. Hancinta ne da ke shakar kamshinsa ya fara ankarar da ita irin zaman da ta yi ɗare-ɗare a saman ƙato ta hanyar shaka mata kamshin jikinsa sosai har ya kasance kwakwalwarta a yanzu ta fara kai mata saƙon halin da take ciki. Wani irin hantsulawa ta baya, jikinta na rawa. Tana zare ido ta miƙe tsaye da sauri tana kallon sa cike da mamaki da tsoron abin da ta aikata. Wanda a yanzu ta gama gane ita Munira 'yar oga ita ce rungume a jikin ƙato. Da sauri ta ɗaura hannuwanta na dama a saman bakinta, ta zaro ido kafin ta saki hannuwanta tana tafawa, tana girgiza kai a hankali ta ce, ashe ni ma dai 'yar iska ce. Yanzu shikenan ni ce ne wannan abun kunyar, amma shi kuma ya ƙyale ni ya zauna da ni a haka. Yanzu wannan gabjejen katon sau huɗu kenan yana zuwar mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ta karasa kasa ta zauna ta rabka tagumi tana kallon sa. Sai ta ga kamar bacci ma yake, sai ta ga kamar ko dai abin bai dame shi ba, ko kuma tsabar yanda abin ya dame shi ne. Yanzu ina za ta dosa, ina za ta kai wannan abin? Iman ba ta yi ba, ita ta yi, wallahi ba laifinta ba ne. To ai zakin nasa ne, kuma a can gidan ma jiya zakinsa ne, a nan ma kuma zakinsa ne. Sannan kafin zakin ai shi ya fara rikota ya zo da ita nan. Wayarsa da ke ajiye kusa da kwalin pizza ce ta fara ringin. Ringin take ta hanyar kiɗa mai daɗi. Da sauri ta rarrafa don ɗaukowa, hakan ya sa Hanja da ke zaune ya raka ta da linsassun idanuwansa don ganin meye kuma za ta aikata da zai ƙarasa halaka shi a zaunen nan da yake.
Gabaki ɗaya sai ya rinka tunanin yarinyar nan ba abin da bata sani ba. Rainin hankali ne irin nata da salo kuma irin nata.
Abun haushin me ya ya yi wa rainin hankalinta kwakwaran hukuncin da za ta kama kanta, ta kula ta daina neman haƙƙin masa, sai kawai yake son ƙara fahimtar irin nata rainin wayan. Jiyowa ce ta ƙaraso ta mika masa wayar saman cinyarsa, ta koma ta zauna, ta rabka tagumi tana tunanin tata wayar. A ɗakin can da aka sauke ta ta saka ta a caji. Sabuwar wayar ta dal mace ta bata jiya kafin su taso. Sun yi WhatsApp da macewar sun sauka, rabanta da ita tun safe, har gashi yau ma tana ƙoƙarin sanyo kai. Ga wata yunwa da take ji, domin yanzu har kusan sa ta jiwa take. Wayar yake bi da kallo, ganin sunan mana yawo baro-baro a saman wayar. Amma ya kasa ɗaga hannu ya ɗauki kiran har ta tsinke, sai dai tana tsinkewa aka kuma bugowa. Hakan ya sa ransa yake ayyana sai yanzu hoton ya kai inda ma take. Munira ce ta ce, "Hanja, ka ɗauka mana, ana kiranka." Da sauri ya ware idanuwansa a kanta yana kallon ta, ganin ta miƙe tana kakkaɓe jikinta bayan ba ƙura komai a jikin nata. Amma sai dube-dube take kamar ba ita bace ta gama haukan ihu da kuka yanzu yanzun nan. Kafin ta karasa kusa da ɗan kwalinta ta ɗauka tana kaɗewa ta zabga wa zakin nan harara. A bayyane ta ce, "A sararre kawai." Ta dawo ta zauna tana kalle-kalle a ɗakin. A hankali ya daga kiran Bluetooth ɗin da ke kunnensa yana haska wuta blue. Hakan yana nufin magana ake yi a ciki. A hankali ya kai duban kanta kafin ya cire muryarsa can ciki ya ce, "Lafiyar ta kalau."
Ci gaba da magana mata yi, wanda shi kuma ya shiru yana sauraron ta, gabaki ɗaya bakinsa ya masa nauyi, yana tunanin anya zai iya dogon bayani a yanzu kuwa. Munira kam idanuwanta kan kwalin pizza nan da ta kula biyu ne da kuma kwalbar da ke ɗauke da lemu irin na 'yan gayin nan. A hankali ta kuma satar kallonsa. Ta riga ta gama tsara cewar tana komawa gida za ta faɗa ma abubuwan da suka faru a nan. Idan ya so sai a san abin yi, domin ba ta so ko ɗaya a laifinta. Sannan a gaskiya tana komawa za ta nemi da a maida ta gida wajen iyayen nata. Yawon ya isa haka nan. A hankali ta miƙe ta karasa kusa da kwalin. Sai da ta kuma sata kallonsa kafin kasa kasa ta ce, "Ka yunwa nake ji." Shi kuma sai waya yake yi kamar tsohuwar karuwa yana lumshe ido. "Gaskiya ci zan yi, ina da dalili, ina dalili. Mun fito don mu yi ciye-ciyen mu, ka kawo ni nan kuma ka manta cewar mutum ce ni." Kwali dai ta ɗauka tana da Allah ya sa kaza ce ba alade ba ne. Ai kam sai da ta karasa duba ta gane ta kaza ce, sannan ta fara ɗanɗanawa ta ji ɗanɗanon kaza. Sai ta saki murmushi ta ɗauka ta zauna ta shiga ci tana tunanin ta wani kamfani ce, amma ta yi daɗi. Da idanuwansa yake binta da kallo, baya jin abin da take faɗa idan ta hausar ta a nan. Gida ne duk ya saka abin da zai kai masa saƙon kalamanta ya fassara masa a lokacin da yake mata kallon ‘yar ta'adda ce, wanda ya niyyar suna komawa zai ciccire, don a yanzu ya gane cewar ba ‘yar ta'adda ba ce, haka kuma ba ta makale da wani abun na dukiya, kuma ba ta zo don ta ci dukiya ko wani abun ba. Ya gane cewa hukunci ne na Ubangiji kasancewarta tare da su a irin wannan lokacin. Sai dai kuma ɗaya abin yana da tantama akan kwakwalwarta, irin yadda take ƙara gyara zamanta tana ɗauka tana ci. Hakan ne yasa ya shagala da kallonta kafin a hankali hankalinsa ya koma wajen ma. Ma da ke ta jero tambayoyi kan ina yarinyar mutane, me ya same ta, menene wannan hoton da yanzu Iman ta kawo mata tana kuka, me ya kai hannunsa kan jikinta, sannan me yasa shi yi a wajen da mutane suke, me ya same ta, tana ina? Tana jin amsarsa cewa ba shi da lafiya sai ta samu kanta sassauta muryarta. A hankali ta ce, "Kana clinic ne? Me yake damun ka yi son?" Hanja ne sauke ajiyar zuciya, hankali ya ce, "Ina gidana kuma ga ta nan." Mace ta tashi zaune saman kujera a sanye ta ce, "Kana nufin kana tare da Munira? Dan ba ni ita mana dan Allah." Idanuwansa ya kuma saukewa akan Munira. A hankali ya nuno mata wayar kafin idanuwansa a cikin nata ya gyaran murya. A lokacin da ta ɗago dubanta tana kallon sa a saman leɓunansa ya ce, "Ma." Munira ce ta taso da sauri tana kallon bakin nasa, a ranta tana ayyana to ko dai wani ne ya dakar masa leɓɓansa ne. Amma kiran ta da sauri a tsaye a kansa kafin kuma lokaci da ta shiga kai kawo. Sai kuma ta ja ta tsaya tana riƙe da kugu da hannuwanta ɗaya.
Idan ma na magana daga mata yi shiru sai ta ciro hannun nata ta shiga ba ta amsa. Tana kai kawo tana nunawa da hannunta inda ka san tana gabatar da wani shiri ne. Hankalinta kwance tana ƙara nunawa da hannayenta. Shi kuma yana biye da ita da ido yana hasko dukkan abin da take faɗi da irin yanda ya faru da irin nunin da take kamar ma ɗin na kusa da ita. Kafin ta kare maganar ta da faɗin, a gaskiya ni dai ban san ko ma me yake damunsa ba. Idanuwansa dai kamar ya sha kuka, amma kuma bakinsa kamar yana masa ciwo. Dan ɗazun da yana ɗan magana yanzu kuma ta ɗauke ɗif, sai kuma kamar ransa a ɓace yake. To dai abin nasa ni dai Allah ya sa kar ya motsa ina kusa. A yanzu dai dama fushi yake yi da ni dan na nuna dan hakan ya nuna a kansa, amma ma abin da na faɗa miki fa gaskiya ne. Jiyan nan kaɗai na san na tsero a wajensa, kuma ashe ma ba a saman sa na faɗa ba. Dan na farka na gani saman kujera. Yau ɗin ne kawai na kula cewa kamar dai akan kafarsa nake ɗare-ɗare. Amma kuma na yi hakan ne fa don ya cece ni daga zakin nan. Ashe ma wai zakin na wasa ne ma. Mace ta sauke ajiyar zuciya tana ta addu'a a ƙasan zuciyarta kafin ta ce, yarinya ta kina ji, ki kula kin ji ko ki ƙara riƙe mutuncin kanki, idan ya ƙara taɓa ki ne abin zai iya tabbatuwa kin ji. Dan Allah ki kiyaye sallah akan lokaci, sannan daga an yi ki faɗa masa shi ma yayi, kuma yanzu ki sa ya nemi likita domin ba shi da lafiya. Mariya ce ta amsa mata kafin ta maida masa waya, ta kuma tsaya tana jira ya ƙare. Sai da mata ƙarasa maganar ta yana sauraron ta a hankali ya amsa mata kafin ya kashe kiran yana duban sa. Ya kai duban sa ga Munira ta ce, yauwa mata ce ka ga likita baka da lafiya. Kuma dai ka tashi ka yi sallah, ni ma bari na gama cin nawa abincin sai na yi tawa sallar. Zuwa yanzu lamarin ta ya daina bashi mamaki, sai dai baya tunanin zai daina binta da kallo dan ya gane ita din wace irin halitta ce. Yana nan zaune ta gama ta miko masa lemo din, ta ja ta tsaya ya buɗe mata ya mika mata yana kallon ta ta koma gefe ta sa bakin dan kwali kar ta hada baki. Ta sha iya shan ta domin ba shi da gas haka kuma ba shi da ƙarfi. Ta ji daɗin sa a bakin ta sannan ta ajiye masa a kusa da shi tana faɗin ga naka. Shi da ido ya kuma raka ta har ta nufi ban ɗaki sannan ya miƙe yana tafa hankali. Ya je wajen wardrobe ɗin sa ya buɗa yana bin kayan da kallo domin ya jima rabon sa da garin. Abin sallah ya fito ya ajiye mata bai kula ta ba. Shi ma ya shige. Da ido ta bi shi kafin ta kyara ta da sallar ta. Tana sama sallah kanta sunkuye ta gama sallah amma kuma tana ta istighfari. Ya fito ya fita falon. Da sauri ta bi shi da kallo ta ga cikin ɗakin kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da addu'ar ta. A fitar hanta wajen motarsa ya nufa ya ciro sallaya sai da ya gabatar da sallarsa a cikin nutsuwa kafin ya ninke sallaya da shige motar ya nufi kamfanin jirgin da yake. Lokacin da ya karasa aiki ya yi tukuru ya cire tunanin dukkan abin da ke damunsa. Ba shi ya gama ba sai wajen ƙarfe 2 dare. Daga nan hotel ɗin ya wuce ya je ya ɗauko abubuwan da zai yi amfani da su sannan ya buɗe ɗakinta. Mun ɗakin yake da kallo a nan dai ya ɗan ɓata lokaci domin sai da ya shiga toilet ya ga kayanta na uniform da ta wanke ta shanya a toilet ɗin. Ya haɗo brush ɗinta da soson wankanta kafin ya fito ya ɗauki jakarta. Ta baya ya shiga ninke kayan yana sakawa a cikin jakar. Har ya zo kan ƙananan kayanta. Lokacin da ya zo kan fan ɗinta sai da ya yatsa ne fuska tukunne tilla cikin jakar ya zuge. Ya ciro wayarta da cajar ta ya nufi ƙofar yana daddanna wayarsa. Kira yayi ya sa a mota, kira yayi ya shiga motarsa ya zauna a kausa sai ya furta kalmomi kamar haka. Tashin safe za mu yi. Daga haka ya kashe wayarsa bai ma jira an amsa mishi ba ya tada mota ya nufi gidan. A ransa yana faɗin na san yanzu ta yi suma kusan 10. Yarinyar san ba ta da hankali. A lokacin da ya karaso kusan ƙarfe 3 ne na dare. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.